Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da saduwa da ku a wani sabon shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi, wanda kamar yadda aka sani shiri ne da ke amsa tambayoyin da kuke aikowa na neman fatawa a ɓangarori daban-daban a addinin Musulunci. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake ƙoƙarin amsawa daidai gwargwadon fahimta. Wanda kuma a daidai wannan lokacin muke fara shirin da yi wa Malam sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Malam, a wannan zaman za mu fara ne da tambayar wani mai sauraronmu wanda bai rubuta sunansa ba, amma da yake so malam ya gaya masa yaya siffar shugabanci take a Musulunci.
Shugabanci wani nauyi ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake ɗora wa shashin wasu daga cikin bayinsa domin su kula su kiyaye da haƙƙin wasu daga cikin bayin nasa. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya karkasa harkar shugabanci zuwa kashi biyar, ya ce, Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi, dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku za a yi muku tambaya akan kiwon da aka ba ku ranar alkiyama. Sai ce, wal Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyyatihi, shugaban al'umma gabaki ɗaya, shugaban ƙasa ne ko gwamna ko ciyaman, mai unguwa ne ko dakaci ko hakimi ko sarki, malami ne a makaranta ko shugaba ne a cikin al'ummansa, to kowa sai Allah ya tambaye shi akan wannan shugabancin da aka bashi ranar alkiyama. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Haka nan mai gida mai kiwo ne a cikin gidansa, sai Allah ya tambaye shi akan matarsa da ‘ya'yansa da duk abin da ake a cikin gidan nan wanda ya daidai da shari'a da wanda ya saba, to sai mai gida ya yi wa Allah bayanin irin waɗannan abubuwa da kuma adalcin da ya wa iyalansa da yadda ya riƙe su da haƙoƙinsu da nauye-nauyensu da adalcin da aka ɗora masa ya yi musu, wanda ya haɗa har da ‘ya'yansa da matansa. Idan ya fifita wata mata akan ɗaya matar yana zalunta ɗaya, zai tashi ranar alkiyama ɓarin jikinsa ɗaya baya aiki. Haka nan idan yana da ‘ya'ya ya fifita wasu akan wasu, shi ma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wattaqullaha wa'dilu baina auladikum. Ku ji tsoron Allah ku yi adalci hatta tsakanin ‘ya'yan da kuka haifa, kada ku nuna wasu soyayya, ku nuna wasu ƙiyayya, ku ware wasu kuna wulaƙanta wasu, kuna fifita wasu akan wasu. Sai ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Haka nan wato mace mai kiwo ce a cikin kayan mijinta da gidan gaba ɗaya yana hannun mace, ita ce shugaba idan mai gida baya nan. Da haka ranar alkiyama za a tsida mace a yi mata tambayoyi akan yadda ta gudanar da haƙoƙin gida da abubuwan da ta yi da wanda ta yi sakaci da wanda ta yi wasa, duk abin da ta yi sai ta yi wa Allah bayani ranar alkiyama. Sai ce war rajulu ra'in fi mali wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Haka nan wanda ya ɗauke ka aiki, aikin nan na leburanci ne ko na ƙodago ne, aikin nan na gwamnati ne ko na kamfani ne, idan mutum ya ɗauke ka aiki ya danƙa amana a hannunka, to sai an tambaye ka akan wannan amanar ranar alkiyama, sai ka tsaya gaban Allah ka yi masa bayani. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ƙarshen hadisin, fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkaninku masu kiwo ne kuma dukkanku za a yi muku tambaya akan kiwon ku ranar alkiyama. Abin da ake so shugaba ya siffatu da shi akan harkar shugabancinsa, shin wannan shugaban shugaban ƙasa ne, ko wannan shugaban gwamna ne, ko wannan shugaban sarki ne, ko hakimi ne, wannan shugaban mai unguwa ne ko dakaci ne, ko limami ne a masallaci, shugaba ne na wata ƙungiya ko na wata jama'a ko na wani kwamiti ko na wani kamfani, duk abin da ake buƙata shine ya siffatu da siffofi guda shida, wanda su ne rukunai a cikin rukunan shugabanci. Na farko, tsoron Allah. Ba yadda za a yi shugaba ya zamo nagartacce kuma ya yi shugabancinsa ya kai ga nasara idan a zuciyarsa baya tsoron Allah. Tsoron Allah ɗin nan kuma abubuwa ne guda shida, idan ka sa su a ranka to kana tsoron Allah. Na farko, kana ganin girman Allah ɗin da ya halicce ka cewa ya cancanci a girmama shi. Na biyu, kana ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala ƙaunar da ta kai ba ka son ku ɓata da Allah. Na uku, kana jin tsoron azabar Allah, ka san akwai wutar jahannama, Kuma wutan nan Allah ya tanade ta domin ya ƙona waɗanda suka keta dokokinsa, suka saɓa masa. Sannan na huɗu, kana kwaɗayin Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ka a aljanna, ya kuma sa ka cikin rahamarsa da jin kansa. Sannan na biyar, kana jin tsoron duk abin da za a ce maka tir baka kyauta ba, Allah wadai a ce kash, to kana kiyaye wannan abin. Na shida, ka zamo kana gudun duniya, ba ka sha'awar tara abin duniya da maƙudan kuɗi, domin duk mutumin da yake son kuɗi, to zai iya yin komai don ya samu kuɗin nan. So da haka waɗannan abubuwa guda shida su ne alamar tsoron Allah. To shine siffa ta ɗaya daga cikin siffofin shugaba, wanda kuma ƙarƙashinta gashi akwai abubuwa guda shida. Abu na biyu shine shugaba ya zama mai amana. Duk irin yadda ka kai ga ƙwarewarka a shugabanci da iya shugabancinka, idan ba ka da amana, ba ka kare kuɗin jama'a, ba ka kiyaye harkar kuɗi, za ka yi badakala ko ka yi facaka ko ka yi sata ko ka yi boce ƙarya ka ɗebi kuɗin jama'a. To duk abin da ka faɗa mutane ƙarya kake yi, duk iliminka, duk karatunka, in dai za ka yi sata, za ka ɗebi kuɗin jama'a, to ka tabbatar kai ba nagartacce ba ne, ko da ko wani irin tawili kai wa satan nan, kowane irin hadisai da ayoyin Alkur'ani ka kawo domin ka kare sata, to ka tabbatar a sunanka maciyin amana. Kamar yadda hadisai guda huɗu, biyu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, biyu daga sahabbansa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Biyun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa wani mutum a matsayin kwamishina wanda zai dinga taro masa zakka, wanda ake kiransa sa'i. Da ya je ya karɓo zakkar, sai mutanen da suka ji daɗin mu'amala da shi sai suka kawo wani abu suka bashi. Sai ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na je wajen karɓo zakkar da ka wakilta ni ko ka ɗora ni, ga kuma zakkar sun bani, wannan kuma bani suka yi suka ce nawa ne. Sai aka ga ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɓaci. Nan da nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a kawo mumbari. Ya hau kan mumbari ya ce, ya zan ɗauki mutum aiki in ɗora shi akan aiki kuma ina biyan sa haƙƙinsa, aikin nan kuma nima Allah ne ya sa ni, shi kuma na wakilta shi a matsayin yayi, sannan ya zo ya ce min ga dukiyarku wannan kuma an bani. Inda bashin za a yi da gaske, dan me ba zai tsaya a gidan babansa da babarsa ba a kai masa wannan abin? In kyauta ce ta gaskiya, dan me ba za a masa yana gidan babansa da babarsa ba? Sai da na ɗora shi haƙƙin da Allah ya ɗora ni, sannan ya zo ya ce wai an bani kaza, an bani kaza. Sai ce to duk mutumin da ya ci haƙƙin jama'a ko ya ci dukiyar jama'a ko ya wawuri dukiyar jama'a ta kowace hanya, ya ɗauki dukiyar da ya san ba haƙƙinsa ba ne, ba kan ƙa'ida ba ne, to ya tabbatar ranar alkiyama babu ni babu shi, kuma kan ma ya ce ya sani. Da sahabbai suka ji haka kowa ya tsorata, suka ce ya Rasulallah, ko da wannan abin hancin takalmi ne? Ya ce ko da a ce wato ice ne na aswaki mutum ya ɗauka, to ya tabbatar sai ya fito da shi a gaban Allah ranar alkiyama. Ya ce za a zo da mutane ranar alkiyama sun ci haƙƙin jama'a iri-iri, wani yana ɗauke da rago yana kuka, wani yana ɗauke da akuya tana kuka, wani yana ɗauke duk abin da ka sata komai yawansa na al'umma sai ka zo da shi ranar alkiyama a kanka, abin nan yana kuka ko yana irin ƙararsa, ka sauke shi a gaban Allah, sannan ka faɗi na waye waye baka ya kai ka same shi. Saboda haka wannan hadisi shi ke nuna mana taka tsantsan da dukiyar jama'a daga cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, hadisin wani sahabi da ake kiransa Karkaratu. Wannan mutum ko Kirkiratu ko Karkaratu, mutum ne wanda ya samu abu biyar, wanda ni ban samu abu biyar ɗin nan ba, kai ma mai saurare baka samu abu biyar ɗin nan ba, sai dai mu fata Allah ya samu dace. Na farko, mutumin nan yayi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, yayi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima. Na huɗu, an kashe shi a wajen yaƙin ɗaukaka addini tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na biyar, sahabbai duka sun masa shaida a matsayin yayi shahada. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai bai yi shahada ba, ɗan wuta ne ma. Hankalin sahabbai ya tashi, me yasa aka ce masa ɗan wuta? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a kwance kayansa. Ana kwance kayansa sai ga wata falmaran da ya ɗauka, wata riga ma da bata kai ta komo ba, wanda kuɗinta ba zai iya wuce dirhami 5 ba, ya ɗauka a cikin kayan jama'a kafin a raba, kuma yana fada haƙƙi a cikin da ya tsaya an raba, wataƙila abin da za a bashi ma ya fi wannan yawa. Amma da yake ya yi gaggawa ya ɗauka a cikin kayan gwamnati, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da wannan abin gashi ko bai ci moriyarta ba tunda an ɗauka za a maiwa da gwamnati kayanta. Amma duk da haka manzon Allah ya ce da wannan rigar za a hura masa wuta ranar alkiyama saboda ya ɗauki abin da ba nasa ba. Haka wannan shine kamar hadisai guda biyu ingantattu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suke gaya. Haka duk kirkin shugaba, duk mutuncin shugaba, shugaban nan na ko ina ne, in dai ba zai taka tsantsan da dukiyar jama'a ba, zai sata ko zai badakala ko zai kurmushe dukiyar jama'a, to wannan ba shi da siffa ta nagarta ta shugabanci. Na biyu, Sayyidina Abubakar, wata rana wani daga cikin bayinsa wanda ya ‘yanta yana kaɗa masa ɗan wani abu na kuɗin da yake biya na ‘yancin da aka masa. Saboda haka sai ya kawo wa Sayyidina Abubakar abinci. Sun fara cin abinci da Sayyidina Abubakar, sai ke ce masa Sayyidina Abubakar, ka san inda na samo abincin nan? Yace masa a'a. Yace to a zamanin jahiliya na yi wa wasu mutane ƙarya cewa na iya bokanci, na iya duba, na iya kaza, suka yarda ma na musu duban. To shine muka haɗu da su yanzu, sai suka ɗauko wannan abin suka bani, kamar wato sun ji daɗin wancan bokanci da na musu, shine suka ɗauko wannan suka bani. Sayyidina Abubakar yana jin haka sai sa hannunsa a baki ya amayar da dukkan abincin da ya ci, kuma yana godewa Allah da bai gamu da Allah da haƙƙin jama'a a cikinsa ba. Haka Sayyidina Umar yana na a cikin Muwatta Malikin, wata rana ya ga raƙuma yana zaune a bayan gari, da yake da shugabanni sai mutum ya je bayan gari ya zaman sa, tunda bai cuci kowa, bai zalunci kowa, bai ci haƙƙin kowa ba, ba mai neman sa. Saboda haka ya je bayan gari ya zauna, sai ga wani ya zo zai wuce da raƙuma, sai ya tambaye shi cewa tatso mana madara mana. Sai mutumin ya tatso madara ya kawo Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya karɓi ƙoƙo ya sha madara. Bayan ya sha sai ya tambayi mutumin, wai wannan raƙuman nawaye? Sai ce ai na gwamnati ne, kayan gwamnati ne. Sai Sayyidina Umar ya ce amma baka gaya min ba? Sai ya sa bakinsa ya amai, ya amayar da madarar gabaki ɗaya, saboda kai ya je ya gamu da Allah akan ya sha wata madara ta gwamnati ba tare da an ɗauka an bashi a cikin haƙƙinsa ba. Saboda haka wannan shine abu na biyu na siffar shugaba, ya zama cewa yana taka tsantsan da kuɗin jama'a. Na uku, lallai shugaba ya zamo wato mai ƙarfi kuma jajirtacce, kamar yadda Annabi Musa lokacin da ya haɗu da ‘ya'yan wannan bawan Allah, wasu sun ce Annabi Shu'aibu ne, amma ruwaya sahihiya, Qur'ani bai faɗi sunansa ba, hadisi bai faɗi sunansa ba, sai dai a ce wani mutumin kirki a ƙasar Madiyana. Saboda haka ya taimaki waɗannan ‘yan mata guda biyu, ruwa ne ake bayarwa, su ba za su iya ba dabbobinsu ruwa ba saboda kokawa da maza a gurin, sai su koma gefe duk sai an gama an watse sannan su zo su yi. Saboda haka ya taimake su ya ba wa dabbobinsu ruwa suka sha, da suka koma gida suka gaya wa mahaifinsu, sai ya ce su je su kirawo shi. Shine Allah ya ce fa ja'at ihdahuma tamshi ala istihya, sai ɗayansu ta zo tana tafiya a kunyace. Ta zo ta ce Annabi Musa, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Lalle babanmu yana kiranka domin ya saka maka abin da wato ka shayar da shi na dabbobinmu. Saboda haka da ya zo yake ce masa, ya bashi labarin duk abin da ya faru, sai yake cewa Annabi Musa, najauta min alqawmi zalimin. Sai ɗaya daga cikin ‘'ya'yan take cewa ya abatista ajirhu inna khaira manista ajarta alqawiyul amin. Tace ya baba ka ɗauke shi aiki, ai mafi alherin mutanen da ake ɗauka aiki a duniya a zaɓe su zama shugabanni, ko shugabannin nan na ƙasa ne, ko na jiha ne, ko na local government ne, ko na unguwa ne, ko na malanta ne, ko na kamfani ne, alƙawiyul aminu. An fi so mutum ya zama mai ƙarfi kuma ya zama mai amana. Yau yana da ƙarfi na yin aikin, bai da wasa, yana da jajircewa, sannan kuma al'aminu ya zamo amintacce. To wasu suka ce in duniya ta taho ƙarshe da wuya ka samu mutum ya haɗa siffofin nan biyu, ya zama amintacce kuma ya zama mai ƙarfi. To idan mutum ya ga yana da amana bai da ƙarfi, to sai ya nemi mai ƙarfin ya taimaka masa. In kuma yana da ƙarfi bai da amana, sai ya nemi mai amana ya taimaka masa. Amma dai shugabanci ba zai kai ga nasara ba sai an samu ƙarfin aiki da jajircewa, kuma sai an samu amana na riƙe dukiyar al'umma yadda aka ce. Sannan siffa ta uku, lallai shugaba ya zamo yana shawara da mutane. Shugabanci ba zai yiwu ba na gidanka ne, na unguwarku ne, na jiharku ne, na ƙasarku ne, na local government ɗinku ne, ba zai fa yiwu kai mulki ba sai kana shawara da jama'a. Shawaran nan ginshiƙi ce ta addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa ilimi, ya fi kowa fasaha, ya fi kowa karatu, ya fi kowa ƙwaƙwalwa, ya fi kowa hikima. Duk halitta Allah ba mai daraja, ba mai ƙima, ba mai martaba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ce Fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Allah ta'ala ce saboda rahama Allah ne ka tausasa musu, da ka kasance mai kaushin zuciya, mai faɗa, mai fushi, lam faddu min hawlika, da duk sahabbai sai su watse su barka. Da haka Allah ya ce fa'afu anhum, kai wa sahabbai afuwa, tunda suna tare da kai za su yi ta yin kusakurai iri-iri, don haka ina roƙa musu afuwa. Allah ya roƙa wa sahabban annabi afuwa, ya ce wastaghfir lahum, kuma ka nemi Allah ya musu gafara, ka ce ne musu gafara. Sannan ya ce wa shawirhum fil amri, duk abin da za ka yi ka dinga yin shawara da su. Haka wanda ya karanta tarihin annabi sallallahu alaihi wasallama zai ga duk abin da babu nasi ya kake, to manzon Allah baya zartar da abin nan sai ya tara sahabbai ya ji ra'ayyukansu, kuma mafi yawa akan abin da suka faɗa ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tafiya. Akwai misali ya fi 100 a cikin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake nuna, ya ce ashiru alayya ayyuhan nas, ku nuna min me ya kamata a yi a lokacin Badar, a lokacin Uhud, a lokacin hatta lokacin da aka wa matarsa kage sai da ya shawara da sahabbai, a lokacin sulhu Hudaybiya sai ma da ya shawara da mace ma, matarsa ma Ummu Salama, sai da ya shawara da ita kuma ta ba da shawara ko manzon Allah ya ɗauka, kuma sakamakon shawararta aka samu warwarar dukkan matsalolin da ake ciki a lokacin. Shi yasa har ma a cikin Alƙur'ani akwai sura mai suna Suratu Shura, wato sura mai magana akan tattaunawa. Kuma da Allah ya tashi sai ya saka tattaunawa shura, ya sa ta tsakanin sallah da zakka, domin a gane cewa yadda sallah take da mahimmanci, zakka take da mahimmanci, to tattaunawa da yin shawara tsakanin jama'a ma yana da mahimmanci. Shi yasa Allah ya ce wallazi nastajabu li rabbihim wa aqamus salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiquna. Kun ga Allah ya saka shura tsakanin wato sallah, ya ce wallazi nastajabu li rabbihim, waɗanda suka amsa kiran Allah, wa aqamus salata, suka tsayar da sallah, sai ce wa amruhum shura bainahum, kuma lamarinsu tattaunawa ne a tsakaninsu, sai ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan suna ciyar da abin da Allah ya ba su, suna fitar da zakka. Kun ga an ɗauki sallah, an ɗauki zakka, an sa tattaunawa a tsakiya domin a nuna mana mahimmancin tattaunawa a cikin al'umma da yanke shawara. Dole shugaba zama mai karɓar shawara ko mai aiki da shawara kuma mai tuntuɓar mutanen kirki suna ba shi shawara. Sai dai su masu ba da shawara su zama suna ba da shawara ta gaskiya, suna ba da shawara ta amana, suna ba da shawara da ta shafi al'umma. Don mafi yawa waɗanda suke zuwa wajen shugabanni kaso 75 ba shawarar yadda za a gyara al'umma ce take kai su ba, shawarar kansu ce take kai su. Saboda haka sai ka ga shugaba yana kuka da cewa duk waɗanda suka je gurinsa kaso 75 maganar abincinsu ne da na ‘ya'yansu da maganinsu da suturarsu da kwangilarsu da makomarsu. Duk sai shugaba ya fahimci kaso 70 ko 85 na abubuwan da ake ganawa da shi bai shafi al'umma ba. Wanda ya sa shugabanni da yawa suke rufe wa mutane ƙofa su daina sauraron su, saboda ba sa zuwa da abin da zai taimaki al'umma, sai abin da zai taimake su ya gina su su da ‘ya'yansu da jikokinsu da zuriyarsu. Amma in mutane aka tabbatar suna ba da shawara ta gaskiya, kuma suna kishin addininsu, suna kishin al'ummansu, suna kishin ƙasarsu, to wajibi ne ko shugaban ƙasa ne, ko gwamna ne, ko ciyaman ne, ko sarki ne, ko malami ne, wajibi ya tsaya saurari waɗannan mutanen da ya san suna ba da shawara ta gaskiya mai ma'ana wacce za ta taimake shi, ta taimaki addini, ta taimaki al'umma, ta taimaki inda yake wa shugabanci. Duk shugaban da ba sauraron wannan, to lalle komai ƙwaƙwalwarsa, komai wato saninsa da gogewarsa da fahimtarsa, to zai iya jefa al'umma cikin rami, domin Allah bai haɗa wa mutum ɗaya ya zama duk yana da siffofin kamala ba. Wani sai ga Allah ya bashi gaskiya, wani ga Allah ya bashi amana, wani ga Allah ya bashi ƙwaƙwalwar shawara. Yanzu Salmanul Farisi daga ƙasar Farisa yake, ba ma Balarabe ba ne. Amma da aka zo za a yi yaƙi, manzon Allah ya ce wa sahabbai, ku ban shawarar ya za a yi. Salmanul Farisi ya ce, ya Rasulallah, mu muna da wata dabara a ƙasar Farisa. Idan maƙiya suka yi cakanmu, muka ga ba za mu iya kare kanmu ba saboda ƙarancin makami ko ƙarancin yawa, to mukan yi ƙaton rami tsakaninmu da su, ba za su iya tsallakowa ba, ba za mu iya tsallakawa ba, sai wannan rami ya zama shi ne zai zama tsari tsakaninmu da su, a yi ɗan harbe-harben da za a yi a watsi. Manzo Allah ya ce shikenan, ku fito a yi. Annabi ya fito da kansa da sahabbai suka gina wannan rami wanda har sura ta sauka akan wannan, wanda ake kiransa Gazwatul Ahzab, ko muke kiransa yaƙin Gwalalo, wanda sai da aka kwana 3 cir ana aiki, abincin da za a ci ma babu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shawarar wannan sahabi yayi amfani da ita. Haka nan akwai hadisi, duk da Malamai sun ce isnadinsa yana da rauni. A lokacin yaƙin Badar, wani yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, gurin nan da kace a zauna, aya ce ta Alƙur'ani tace mu zauna a nan, ko ko dabara hikima ce da yaƙi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce dabara hikima ce da yaƙi. Sai ce to ban ga hikima mu zauna a nan ba, domin nan da muka zauna guri ne da babu ruwa na ɗaya, na biyu gurin yana da yashi, yashi na zai dinga riƙe mana kafa, sannan mu muna kallon inda rana za ta fito, rana za ta kashe mana ido an fara yaƙi, da haka a tashi a koma guri kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shawararsa, aka tashi daga nan aka koma guri guda. Duk da isnadin wannan ruwan bai inganta ba, amma wasu nasosi da yawa suna ƙarfafa wannan. Haka a lokacin yaƙin Uhud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai ya ce mu fita ko mu tsaya a gida. Suka rabu biyu, wasu suka ce a fita, wasu suka ce a tsaya. Ya ji dalilin masu fitar da dalilin masu tsayawar, kuma ya yanke shawarar me za a yi. Haka lokacin da aka kama fursunonin yaƙi a lokacin yaƙin Badar, ya shawarci sahabbai, an kama mutum 70, an kashe 70, 70 ɗin da aka kama me za a yi da su? Wasu suka ce duk a kashe su, daga cikin masu wannan ra'ayi akwai Sayyidina Umar. Wani ya ce a sake su amma da sharaɗi a ba su fansa, wanda ba su da kuɗi kuma su karantar da 'ya'yan musulmi ilimi, a sake su. Duk da isnadin cewa a karantar da wasu ilimi a sake su shi ma akwai rauni a cikinsa, amma dai an ba da shawarwari, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shawarar Sayyidina Abubakar ya amfani da ita a wajen wannan. To haka nan lokacin da aka wa matarsa kage, aka ce ta yi zina, na Aisha Allah ƙara mata yarda, makiya addinin musulunci da suka ga dama suka da zagi da cin mutunci ɗabi'a ce ta rarrauna, ɗabi'a ce ta munafiki, ɗabi'a ce ta wanda ba shi da dama. So da haka sai ya fake da ɓata sunan mutane da zagin su da cin mutuncinsu akan abin da ba su da haƙƙi. Saboda haka sai suka zo suka wa matan manzo Allah ƙage. To da aka zo ƙagen yayi tsanani, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Usama, ya kirawo Ali bin Abi Talib, ya ce ya kuke gani game da abin da aka faɗa akan iyalaina? Usama ya ce ka ci gaba da riƙe iyalanka, saboda maƙiya kullun za su sauke ka yau su sauke ka gobe, so suke su raunata ka. Saboda haka kakka yadda da wannan, ka riƙe iyalanka. Sai da na Ali ya ce kuma Allah bai sa maka kunci a rayuwarka ba, in ka ga wannan abin zai kuntata ka, ka sallame ta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam taƙaice ya buɗe ƙofar shawara hatta da matasa da suke ƙasa da shi, yana jin shawarar su domin ya san me ya kamata yi. To wannan yana daga cikin siffar shugaba, wato ya zama mai wannan. Sannan siffa ta huɗu, shugaba zama mai cizawa mai busawa, yayi zafi wata rana sannan kuma ya sanyi wata rana, kamar yadda ya zo Alfazazi yana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci al'umma, ya gyara al'umma, daga nan aka samo kalmar siyasa, fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan, wato ya gyara al'umma linan, wata rana yakan musu taushi, wa shiddatan, wata ran sai ya tsananta, sai ka nuna fa da gaske kake. Dan mutane wato kamar yadda dan Fodo yake faɗa, an baka kiwon raƙuma 100 sai ka ɗau sanda ɗaya ka kora su daji, amma an baka kiwon mutum 100 sai ka ɗau sanda 100, ka kowa sai ka ɗauki abin dukansa sannan zai tafi. Wani in ka ce tafi sai ya tafi, wani sai ka ce kai tafi sannan ya tafi, wani ka ce kai wallahi in baka tafi ba sannan zai tafi, wani sai ya ga ka ɗaga abin duka sannan zai tafi, wani sai ka fara ma bugunsa sannan zai kama hanya. Saboda haka mutane khuliqu ala tabaqatin shatta fa minhum jamid la yatasarraf. Saboda haka tausasawa da wannan yana daga cikin siffofi. Sannan abu na biyar daga cikin siffofin shugaba, bin diddigin ayyukan da ya sa mutane. Shugaba in ya ce a je a yi aiki kaza, to ya dinga bi ya tabbata ana yi, saboda al'umma in aka sa su aiki, ko da a gidanka ne ka ce a yi maka kaza, in ba ka bi to jama'a ba za su yi ba. Saboda haka bin diddigin aiki da binciken jama'an da aka sa su aiki suna yi ko ba sa yi yana daga cikin abin da shugaba ko a gidansa ne, ko a kasuwarsa ne, ko a rumfarsa ne, ko a gwamnatinsa ne ta jiha ko ta local government ko ta ƙasa ko kamfani ne, in dai shugaba ba zai dinga bin diddigin abubuwa ana lissafi ina kaza ya makale, ina ya fito, ina ya shiga, me aka yi, me ya raguwa ba, akwai matsala babba. Sannan siffa ta shida ta shugaba, lallai shugaba ya zamo cewa yana da tausayi, domin tausayi ɗin nan ginshiki ne a cikin wato aikin al'umma. Tausayin nan ke sawa shugaba ya haƙura domin al'ummarsa ta ji daɗi. Tausayin nan ke sawa shugaba ya zama ya wahalar da kansa domin al'ummarsa ta ji daɗi. Kuma wannan shine siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, man la yarham la yurham, arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Haka waɗannan su ne wato nasiha gare mu gabaki ɗaya.
Na shugabancin da Allah yake ɗora mana, shugabancin nan na gida ne, na kasuwa ne, na local government ne, na jiha ne, kowa ya shiga cikin wannan nasiha. Mai gida ne kai ka shigo ciki, ɗan kasuwa ne kai ka shigo ciki, kamfani kake jagoranta ka shigo ciki, mai unguwa ne kai ka shigo ciki, hakimi ne kai, dakaci ne kai, sarki ne kai, ɗan majalisa ne kai, ciyaman ne kai, gwamna ne kai, kwamishina ne kai, shugaban ƙasa ne kai, minista ne kai, kowa ya shigo cikin wannan. Wannan nasiha ce da kowa ya aiki da ita a cikin inda yake gudanar da gwamnatinsa ko aikinsa, zai samu alherin duniya, zai samu alherin lahira, kuma zai gama da duniya lafiya, zai gama da aikinsa lafiya.
Na'am. To masu sauraro, da amsar wannan tambaya za mu dakata a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a daidai wannan lokacin. Alabashi idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan, a daidai wannan lokacin muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da kuma wanda ya saba ɗaukar nauyin kawo muku wannan shirin, wato Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, wanda muke addu'ar Allah ya saka masa da alkhairi ya kuma ƙarfafe shi wajen ci gaba da irin waɗannan ayyukan alkhairi, amin. Sannan a madadin sauran abokan aikin da suka saba ba da gudunmawa domin samun nasarar shirin, Habib Ja'far Madobi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من مكة